Dukkan sauran halittun Allah ba sa jiran sakamakon wuta da aljanna sai ɗan adam kaɗai da shi da aljan. Don haka su ne al'ummar da take buƙatar aƙidar da za ta gina su har su zama wato al'umma ginanniya wadda za ta amfani kanta kuma ta amfanar da wani. To bari mu fara da ɓangaren farko, shine yaya ake yi aƙida ta canza mutum a shi kansa, mutum as individual. Ya za a ce mutum a shaksiyarsa ya zama aƙida ta canza shi? Wato a tarihin ɗan adam ba a taɓa samun abin da ke saurin canza ɗan adam daga daidai ya koma ba daidai ba, da kuma daga ba daidai ba ya koma daidai kamar aƙida. Babu abin da ke canza ɗan adam daga daidai ya koma ba daidai ba sai rashin aƙida. Babu abin da ke canza ɗan adam daga ba daidai ba ya koma daidai sai samun aƙida. Kuma ba a taɓa samun abin da a lokaci ɗaya ma baina tarfati ainin wanti bahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila halin fil insan kamar aƙida ba. Bari in baku misali. Yanzu ne kana tare da mutum, Allah gafarta malam. Idan mutumin nan ba musulmi ba ne, ka tambaye shi yanzu ya yake ji a cikin kansa, ka ce mishi in zai iya ya rubuta ko ya haddace, sai ya ce zai musulunta, ka bashi kalmar shahada. Yana gama faɗarta ka tambaye shi ka ce yanzu ya yake ji, wallahi ba zai iya faɗan bambancin da ya ji na intikali daga tashi daga rashin aƙida zuwa samun aƙida ba. In kana so ka gane wannan, ka samu wanda musulunta yi, ka tambaye shi ranar da ya karɓi kalmar shahada ya ya ji. Kai da aka haife ka a musulunci ba za ka gane wannan ni'imar ba, sai ka samu wanda musulunta yi. Bari in baku misali practical a tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tayar da shi ya yi wa'azi da gargaɗi tun daga kan ya fara da mutum ɗaya zuwa biyu zuwa uku, kuma a haka ya fara. Ya fara da na mafi kusa da shi, matarsa, sai babban abokinsa, sai yaron gidansa, sai wane da wane cikin makota, sai ɗan uwa, wa anzir ashiratakal aqrabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan yanayi. Amma idan kuka tuna da tasirin aƙida da ta shiga zuciyar Umar ɗan Khattab, za ka iya gane takaitaccen misali akan yadda aƙida take canza mutum. Umar ɗan Khattab yana cikin mutanen da aka fi jin tsoronsu a Makka. Yana cikin mutanen da suka fi kowa tasiri da faɗa aji a cikin matasa a Makka. Umar ɗan Khattab lokacin yana shekara 37 ne ya karɓi musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar duka sun girme shi. Umar ɗan Khattab yana cikin matasa waɗanda suke da tsananin ƙarfin faɗa a ji da jarumta da kuma tasiri mai ƙarfi a kowane ɓangare a birnin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ya ce, Allahumma a'izzal Islama bi ahabbir rajulaini ilaik. Allah ka sa musulunci ya ƙarfafa da mutum ɗaya cikin guda biyun nan, ko ɗaya ka ban, musulunci zai ɗaukaka da ɗaya daga cikinsu, shine ko Abu Jahal ko Umar ɗan Khattab. A lokacin Umar ɗan Khattab bai shiga cikin hidimar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin tarihi zaka ji ana ta rigima da Abu Jahal, amma baka ji sunan Umar ba. Amma ranar da ya shiga, ranar gari ya canza. Aka zo aka same shi aka ce, wo ku ne manya a garin nan, ku ne masu faɗa a ji, ba wani matashi mai ƙarfi da tasiri irin ka. Amma yanzu ka bari muna ta faman faɗa da wannan da ya zo ya canza abin da ake ciki, ya canza addinin iyayenka da kakanninka, ya farraka mana al'umma, ya sa ɗa da uba, uwa da ɗanta, ɗan uwa da ɗan uwa duk sun rabu, ya raba mana alloli. Yanzu kai ba za ka taimaka mana akan wannan ba? Sai wannan abun ya zuga Umar, sai ya ce zan shiga.
Yana shiga cikin al'amarin sai ya zare takobi, sai ce ni kashe shi kawai zan yi. Da idan ana magana akan plot akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a haɗu gaba ɗaya, sai a ce a je a kashe shi, a rasa waye kashe shi. Sai dai a ce kowace kabila ta kawo gudumawar mutum ɗaya cikin marasa imanin cikinsu, su je su gama da shi lokaci ɗaya, sai a raba jinin. Amma Umar da ya zo sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya zare takobi ya ce shi kaɗansa ya ɗauki rigimar, kuma an san Umar zai iya. Sai ya kama hanya, ya ce a ina yake? Aka ce ai ya ɓuya a gidan Al'arkam Ibnu Abil Arkam. Yana hanyar tafiya, kowa ya gan shi ya san akwai wata manufa, akwai kuma wata muhimmiyar, akwai wani muhimmin aiki a gabansa. Sai ya haɗu da wani, shi kuma ya fito daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani da ake ce masa Nu'aym Ibnu Abdullah An-Najjar. Yana haɗuwa da shi sai ya ce da shi, yau ina zuwa ya Umar? Sai ce zan je wajen mutumin ne. Ya ce wa kenan? Ya ce Muhammad mana. Me ya faru? Ya ce kashe shi zan yi. Kuma ya san Umar zai iya. Ya ce da Umar, in fa kar ka jawa kanka, ka san akwai su Abu Talib, ka san akwai su wane, ka san dukkan Qurayshawa za su iya taruwa a kanka, ka san za a iya yaƙin basasa in ka kashe shi, yana da dangi. Sai ce ba ruwana ko menene ya faru. Shi kuma ya san waye Umar, ya san zai haka, ba ruwansa da me zai faru daga baya. Sai riƙa jansa da taɗi saboda ya dan makarar da shi. Sai ce masa, wai kai da kake ta jana da taɗi baka so ko kai ma ka shiga ne? Sai ce a'a, yanzu ba ta ni ake ba, kanwarka ma ta shiga, Fatima. Ya ce in? Ya ce ɗan kawunka ma ya shiga wanda yake aurenta, ƙaninka ma wane ya shiga. Sai ce to da su zan fara. Sai ya juya sai ya tafi gidan Fatima. Kuma yana son ta ƙwarai da gaske wannan kanwar tasa, amma tun da ya ji ta shiga wannan addini zai sare wuyanta ita da mijin kafin ya je ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa gidan sai ya ji muryar ana karatu, amma bai taba jin irin wannan karatun ba, saboda na ce muku shi bai shiga hidimar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka shi bai taba zama ya ji karatun Qur'ani ba, shi dai na ji ana magana, yau an shigo da shi, to yau kuma zai aika aika. Yana zuwa sai ya samu Khabbab ibn al-Arat yana karantar da su Al-Qur'ani, suratu Taha. Sai ya ji sautin karatu, yana budewa suka ji sai suka razana. Sai aka ɓoye Qur'ani, ɗan takaddun da aka rubuta aka ɓoye, sai aka yi shiru. Yana zuwa sai ce sautin me nake ji kuma ga takobi a buɗe? Sai mijinta sai ya ce wasu 'yan waƙoƙi muke yi. Ha, ya ce a gaya mun gaskiya, ni na ji abin ba kamar waƙa ba ne, a gaya mun. Sai suka yi shiru. Sai ce da mijin, wai da gaske asabaut kai ma ka shiga cikin wannan harkar? Ya tashi zai ɗan yi bayani, sai ya dake shi, yana da kansa a ƙirji ya je zai faɗi, sai wannan kanwar tasa sai ta taso ta ce ni ba za ka daka mun miji ba, ba wani maganan ɓoye ɓoye, eh mun shiga addinin. To su kuma a wurinsu shi babba ne, ita kuma ƙarama ce, shi namiji ne, ita kuma mace ce. Yanzu in aka ce da ita zai fara, ai ya gama kashe kansa. Don haka ya kamata a ce ya fara da babban ne. Yanzu gashi kuma mace ce ta fara tunkararsa kuma yar uwarsa, sai ga kaskanci ne a ce zai kashe ta. Sai ga ita gare ya saurare ta, inda namiji ne ba zai saurare shi ba. Ta ce eh mun shiga. Me ya faru? Ta ce ga abin da muke karantawa, in za ka kashe ka kashe kawai. Ya yi haka, ya ce in gani, sai ta ce ba za ka taɓa ba, baka da tsarki, ai kai kafiri ne. Kaga jarumta ko? Wannan aƙida kenan ta sa ta iya wannan jarumtar. To ba shine abun mamakin ba, aƙidar da za ta shiga zuciyarsa shi kansa. Shi kenan ya je ya yi tsarki, yana zuwa ya zo ya karɓa, yana fara karantawa kawai sai ji imani ya fara shiga, ya fara ratsa zuciyarsa. Sai ya sake takobin, sai ya ce da su na shirya zan yi imani da Muhammadu Rasulullah, ku nuna mun inda yake. Kaga lokaci ɗaya tun imanin bai riga ya shiga har ya faɗi kalmar shahadar ba, amma ganin waɗannan kalmomi na aƙida ya canza masa. Daga Umar ɗin da za ka sani ya zama wani irin Umar ɗin.
Don haka ya kama hanya, aka masa rakiya, yana zuwa ya shiga cikin gidan Al'arkam. Duk waɗanda suke ciki ana ɓoye, ana sallah a ɓoye, ana ɗawafi, ba a ɗawafi, ba abin da ake yi a bayyane, komai sai dai a ɓuya a nan. In Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wa'azi, sai dai waɗannan kaɗai, bai isa ya fita waje ba, saboda yanzu an yi declaring ɗinsa wanted. Kowa ya razana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji a zuciyarsa cewa addu'arsa ta jiya ce Allah ya karɓa, yanzu ya turo Umar. Haka Annabi ya miƙe a tsaye, ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce, "Me ya kawo ka?" Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Wannan aƙidar da yanzu ya karɓe ta, yana karɓar ta sai ya ce, "To me ya aiki ce, me ake ana?" Aka ce, "Ai addinin ake." A ce, "Ba za a yi addini a nan ba, a Almasjidul Haram za a yi addini." Aka ce, "Ana tsoro fa." Ya ce, "Ba a jin tsoron akwai Umar." Yana fita ya jagorance su, sai Allah ya ɗaukaka addini da shi. A yau ya musulunta, amma a yau ɗin nan aka fara yin sallah a Almasjidul Haram. A yau manzan Allah sallallahu da sabon suka je suka yi dawafi a Almasjidul Haram. A yau Annabi ya fara yin wa'azi a public. Yana zuwa kuma ya je tsaya a gaban su Abu Jahal. Abu Jahal ya ce, "Na fita akan zan je in kashe shi, amma na dawo da imani da shi. Yanzu duk wanda yake so shi kuma ya zama gawar fari, ya nemi yin fada da ni da shi, domin na shiga wannan addini kuma ni ne kariya da garkuwa ga wannan addini." Kaga yadda addini da aƙida take canza ɗan adam. Yanzu kana tsammani akwai wani tsari na ɗan adam da zai iya sa ɗan adam a lokaci ɗaya ya canza daga irin wannan zuwa wannan? Babu shi, sai aƙidar Musulunci kaɗai.